أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ورزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين. الحمد لله. Yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, jiya mun tsaya a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun fara da Suratul Baqara, wanda mun yi bayani ita ce sura ta biyu a cikin Alkur'ani, kuma ita ce suran farko da ta sauka a Madina kamar yadda malamai suka tabbatar. Tana da fadloli da yawa wanda jiya mun ambata daga ciki. Ƙari akan wannan, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa li kulli shay'in sinamun wa sinamul qur'ani suratul baqara, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wato kowane abu yana da tozo. To tozo in an fasarta shi da ma'anan shi ƙwalƙoluwa kenan, ko kuma idan muka kalli tozo a jikin raƙumi shine gurin ajiyan mai, shine khazina ɗin shi. To kowane abu yana da gurin ajiyan mai shi, yana da matattaran dukkan wani alkhairin shi. To ita su Alqur'ani shi khazina ɗin shi shine Suratul Baqara. Da maganganu dai da yawa da yawa akan falala na Suratul Baqara wanda jiya mun ɗan yi tsokaci akan wasu. Wannan sura ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. A wannan harufa alif lam mim, ita wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani guda 29 da suka fara da wannan haruffa. Sai dai ba duka ne suka fara da alif lam mim kamar yadda muka sani ba. Akwai surorin sura guda uku sun fara da harfi ɗaiɗai, kamar ƙaf, kamar nun. Wannan guda uku duk sun fara da harfi ɗaiɗai ne. Akwai surori guda tara waɗanda sun fara da harafi bibbiyu bibbiyu. Akwai hemim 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 guda shida, don Ta bakwai ɗin ita ce he mim ain sin kaf ko, amma wanda suka fara da he mim he mim harafi biyu biyu su ne guda shida. Akwai kuma ɗaha, akwai yasin, akwai kuma tasin ko. Waɗannan su ne guda tara waɗanda suka fara da haruffa guda biyu. Sai kuma wanda suka fara da haruffa guda uku uku, kamar wannan alif lam mim, kamar alif lam ra, kamar tasim mim. Waɗannan su guda 13 ne. Guda shida sun fara da alif lam mim, akwai guda biyar masu alif lam ra, akwai kuma guda uku a guda biyu wanda suka fara tasim mim. Akwai wanda suka fara da haruffa guda huɗu waɗanda su kuma guda biyu ne. Akwai ɗaya ta fara da alif lam mim sad, akwai ɗaya alif lam mim ra. Sai kuma masu haruffa guda biyar biyar biyar, su kuma guda biyu ne, su ne a kaf ha ya ain sad ko, sai kuma he mim ain sin kaf. Idan ka haɗa waɗannan surori guda tara ne zaka iske sun fara da waɗannan haruffa da aka yanyanka. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani da abin da wannan haruffa suka kunsa. Wannan surori guda 29 da suka haɗo waɗannan haruffa alhuruful muqatta'a ɗin nan, dukkansu za mu same su makiya ne wanda guda uku, wato guda uku, alif la wannan Bakara da Ali Imrana da suratul Ra'di, su ne kawai guda uku da suka fara da wannan haruffa yankakku surorin Madina. Amma sauran sura 26 dukkansu surorin Makka ne. Da malaman da suka tafi akan cewa kar a yi garaje cikin fasarta su, a bar su a matsayin kawai waɗanda ba su da fassara, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san mu yake nufi da fassarar su, sun tafi akan cewa a ayar Alqur'ani a cikin suratu Ali Imran, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina. To tunda suka Alqur'ani ya ce a cikin Qur'ani akwai ayoyi mutashabihai, waɗannan mutashabihai ɗin su suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Amma akwai waɗansu a ummul kitab muhkamat, ayoyin muhkamat su ne suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Amma akwai waɗanda suke mutashabihai waɗanda ba su da yawa, wanda waɗannan mutashabihai ba wanda ya san fassarar su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata rana sai da Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam daga ayoyi mutashabihai, sai cewa ai Allah ne kawai ya san menene fassaran su. Sai ce duk wanda kika gani yana ƙoƙarin sa kanshi a cikin neman fassarar waɗannan ayoyin mutashabihai, sai ce ula'ikal ladzina sammahumullah fazaruhum, su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ɗinnan ya ambata da maganan cewa fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Sai ce to su ne waɗannan dole ke gana ƙoƙarin kutsawa cikin fassarorin mutashabihat na Alƙur'ani, to wannan kam su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana ɗin nan, so da haka sai a tsorace su. To wannan a tafiyan su kenan a cikin ma'anan cewa ba a fasarta wannan alhuruful muqatta'a, kawai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah shi ya bi muradihi bihi, Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan ayoyi, menene muradin shi a ciki. Akwai al-Imam al-Qurtubi ya yo riwaya a cikin tafsiri shi, yayi maganganu kuma da yawa tsakanin waɗanda suke cewa eh za a iya kutsawa a nemi fassara din ba laifi ba, ya kawo maganganu waɗanda suka ce za a yi hakan, ya kuma kawo maganganu waɗanda suka ce A'a, kar a yi nemi fassarar su. Cikin jagabannin waɗanda suka ce ba a neman fassarar waɗannan ayoyi, ko in ce waɗannan haruffa, su ne akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, akwai Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Waɗannan su ne a sahun gaba cikin cewa ba a fasarta waɗannan, kawai in ka ja su ka bar su a yanda ka ji su, haka Allah yake nufi, to ka bar su a yanda Allah ya faɗe su. Akwai amma wani zancen an ruwaito kuma inda yake yi musu fassara. Sun dogara da waccan aya ɗin. Sannan akwai wani malami da ake cewa Arrabi, astaghfirullah, sahabi daga cikin sabon manzo Allah, Arrabi bin Khaytham. Arrabi bin Khaytham yana cewa shi wannan haruffa wani ilimi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci kanshi da sanin su. Wato dama akwai ilimin da Allah yake banci kanshi da sanin shi, akwai kuma ilimin da ya yarda al'umma su sani. Sai ce to ilimin da yake banci kanshi da shi shine waɗannan haruffa alhuruful muqatta'a a cikin Alqur'ani. Wannan kan ba wanda ya san me Allah yake nufi sai shi. So da haka ba buƙatar wani ya kutsa ya ce zai yi tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ilimin da yake banci kanshi da shi. So wannan maganganun waɗanda suka tafi akan ba a fasartawa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, za a iya yin ƙoƙari a fahimta. Dalili, ai babu wani abu a cikin Alƙur'ani wanda Allah ya kawo shi haka nan ba ma'ana, babu. So tunda Allah ya kawo shi ya saka a cikin Alƙur'ani, kuma ya ba da Alƙur'anin nan ya ce a fala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, ai har su ma Qur'ani tadabburi cikin gano ma'anansu ba. Wasu malamai suka tafi haka. Sannan suka ce Alqur'ani ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir, mun sauƙaƙe Alqur'ani da mun dan ayi tunani a cikin shi ko. So da haka daga cikin waɗanda suka tafi za a iya yin fassara akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas da da yawa daga cikin sahabbai, wanda kuma kamar da na faɗa akwai Imamu Ali a wani ƙauli ɗin. Sun yi maganganu akan ƙoƙarin gano ƙoƙari na fahimtar wani abu a shaƙi ƙamshinsu. Dalili, su sun tafi akan cewa ba zai yiwu ba kawai haka nan Allah ya kawo shi ba ma'ana, ba zai yiwu ba, labudda akwai wata ma'ana. To amma tunda akwai wata ma'ana amma bata bayyana ba, kenan duk abin da za a zai zama ƙoƙari ne kawai, amma ba zai ba da ma'ana cikakkiya kamar a ce qul huwallahu ahad, Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici ne. Ka faɗa ka ce Allah makaɗaici ne, wannan nassi ne. Amma waɗanda suka tafi akan cewa za a yi fasaran, za su yi ƙoƙari, amma za ka ji harshen damo da yawa, wannan ya ce shi kaza ya fahimta, wannan ya ce shi kaza ya fahimta. Dalili, mu sani duk wanda zai yi ƙoƙarin cewa ga abin da wannan haruffa suke ishara zuwa gare shi, ijtihadin shi ne ya bayi zuwa ga haka, amma babu wani nassi daga Alƙur'ani ko daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya fassara wannan, babu. Annabi alaihi salatu wasallam bai fassara ba, kuma Alƙur'ani bai zo da ishara fassarawa ba. So da haka duk wanda zaka ji ya ce kaza ne ma'anan, zai yi iya ƙoƙarin shi ne. Abu da ya kamata mu kula shine da aka bibiyi waɗannan haruffa, za mu iske Larabci gabaki ɗaya na da haruffa guda 28 ko 28 idan da alif a lamalif ɗin nan, amma idan ka haɗa da lamalif zai ba mu 29. Ka ji wata hikima da ya zama ya ba da 29 in an haɗa da lamalif, sai surorin da suka zo da alhuruful muqatta'a sai suka zo guda 29. Guda 29 adadin haruffan da ake yin magana da shi a Larabci ga baki ɗaya. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka bibiyi kuma haruffan da aka sanya ɗin, sai ka iske su ne rabin huruful hija'iyya guda 14. Wannan haruffan guda 14 su ne aka yanyanka, aka yanyanka, aka riƙa farawa da su a cikin wannan surorin, suka ba da, suka zo cikin sura 29 kamar da muka yi magana. Idan muka ɗauki 24 a cikin 14 a cikin 28, rabi kenan. Kai ka ce ana ishara da cewa waɗannan haruffa alhuruful muqatta'a su suka tare rabin ilimi ga baki ɗaya. Shi ilimi ne mai zurfin gaske. Malamai Sun yi ƙoƙarin tare su, su ga za su iya bada wata ma'ana. Wannan ijtihadi ne, ina faɗa muku, ba nassi bane daga Qur'ani ko daga hadisi, ijtihadi ne na malamai. So da haka wasu suka dara su, sai suka ga in ka haɗa waɗannan har zai baka wata ibara mai cewa nassun hakimun qati'un lahu sirrun. So da haka idan ka bibiya zaka iske akwai nunun a ciki kamar wajen nun, akwai sadun a ciki kamar wajen sad, akwai ha'un kamar wajen hemim, ko akwai kafun kamar a cikin kaf he ain sad, akwai ya'un, akwai mimun, ko nassun hakimun. A qadi'un akwai qaf, akwai alif, akwai ta, akwai ainun cikin kaf he ain sad, ko sannan a lahu sirrun akwai lam cikin alif lam mim, akwai ha, akwai kuma a sin, akwai ra. Idan ka tara waɗannan, wai sai aka ce da idan aka tara haruffan, abinda suke badawa nassu qadi'un lahu sirrun. Wai waɗannan haruffan wani nassi ne kyautatacce kuma qad'i ne, amma yana da wani sirri sai ma'abocin shi suke ganewa. Shine wai haruffan in ka tara alhuruful muqatta'a cikin Qur'ani za su baka wannan ma'anar. Wasu suka ce eh, ma'ana ta gaba idan ka tara su zaka ga sun rubuta maka siratun alayya haqqun numsikuhu. Wai waɗannan haruffan, wai siratun wani tafarki ne, alayya haqqun wanda haƙƙi ne a kaina, numsikuhu mu yi riƙo da shi. Wato waɗannan alhuruful muqatta'a ma'anan da suke baka kenan. A wata ma'anan suke cewa yana iya baka, in ka sake juya ibarar, tana iya baka cewa sahha tariqukum ma'as sunna. Hanyar wannan tafarkin yana kyauta kun yi riko da sunna. Amma sunna ɗin nan madadin ta'un a ƙarshe sai zaman ha'un ne a ƙarshe na ma'as sunna. Wato hanyar ku tana kyautatuwa ne, hanyar nan ta addini da muka roƙi Allah, ihdinas siratal mustaqim, tana kyautatuwa ne in an yi riko da sunna. To idan muka kalli waɗannan ababe, duk ijtihadi ne na malamai ya kai a haka, sai mu fahimci lalle akwai wani saƙo. Sannan idan muka kalli a sad, sad, sad ta zo kamar guri uku a cikin Suratul Arafi. Farkon farawanta akwai alif lam mim sad. Sai aka je can cikin suratu Maryam, shi ma sad sai ta sake zuwa, kaf he ye ain sad. Sai aka sake tafiya can a cikin suratu Sad ko, sai ta sake zuwa ita kadai. Wasu malamai suka ce Qur'anin ne idan ka ɗauko shi ka taho, ka taho, kana zuwa rubu'i wajen izin 15 kenan, to sai sad ta zo a sake ja maka kunne. Daman tun farko an ce maka zalikal kitabu la raiba fihi, ko babu kokonto a cikin shi, dukkan shi gaskiya ne. To da aka zo aka yi maka izin 15, aka zo tsakiya, wato aka zo rubu'i na farko, first quarter, sai aka ce wancan maganar da muka gaya maka, zalikal kitabu la raiba fi, har yanzu dai sad sidqun, gaskiya ne wannan Qur'anin. Sai aka sake maimaita waccan kalmar ta la raiba fi da wata ma'ana wadda tafi waccan bayyana, shine sidiqun, wato har yanzu dai labarin gaskiya muke baka. Daga nan da aka sake ɗauka aka tafi, aka tafi, aka je izib 30, wato an zo second quarter, tsakiya ta biyu ko quarter na biyu, sai aka sake karanta maka kaf he ye ain sad. Har yanzu dai wannan kwata na farko an buɗe maka shi da zalikal kitabu la raiba fi, babu kokonto. Kwata na biyu an buɗe maka da alif lam mim sad sidqun, har yanzu dai gaskiya ne. Kwata na uku shi ma da aka zo Maryam sai aka buɗe maka shi da kaf he ain sad sidqun. Can wajen kwatan ƙarshe shi ma da za a shiga ko suratu Sad, shi ma sai aka sake kawo maka sad dan ana sake jaddada maka kowane To, so ashe akwai isharan da ake ɗauka a cikin waɗannan haruffa a wurare da yawa. So da haka wannan ta sanya daga cikin malamai suka yi iya ƙoƙari. To amma akwai lokacin da Yahudawa suka taɓa zuwa suka su suna da ilimi na hisabi. Kamar yadda muka sani, Waɗannan harufa suna da ma'ana a abajada ko abajada, hawaza, hatsaya, kalmada, sa'afada, karsata, sakaza, zagasha, ko wanda kowane harafi akwai wata lamba da yake ɗauka. Kamar alifun yana ɗaukar lamba 1 ne, lamun yana ɗaukar lamba 30 ne, ko mimun yana ɗaukar lamba 40 ne. So wata rana sai kafiran nan Yahudawa suka zo suka wa Annabi alaihi salatu wassalam sallama a Madina, suka ce a cikin littafin ka ne aka ce akwai wani aya ya sauka wai sunan shi alif lam mim, kawai harufa ne kadai ba ma'ana, ko ba kalma ba ce, harufa ne kawai aka hada ba su haifi kalma ba. Annabi alaihi salatu wasallam ce eh ƙwarai kuwa. Suka ce to shikenan, kamar an ce akwai alif lam mim, sai ce ƙwarai akwai. Suka ce to mun gano addinin naka duka duka zai shekara 70 ne da ɗaya. Annabi ya dariya ya ce ta ya kuka gano? Suka ce mun gano ta cewa alifun yana nufin ɗaya, lam tana nufin 30, kaga 31, mim in an hada da 31 wadda tana nufin 40 za su ba da 71. So da haka kaga addinin naka zai zama shekara 71. Sai annabi ya dariya sai ce to ai banda wannan ma kuma akwai wata. Suka ce to wace ce? Akwai alif lam mim ra. Sai suka ce eh to kuma ya hada da alif lam mim ra adadin ya ƙara hawa, dan ra 200 ce, kaga zai 271. Annabi ya dariya sai ce to ai banda wannan ma akwai wani. Ce menene? Sai ce akwai alif lam mim sad. Suka ce taufa, to kuma sad ɗin nan 70 ce, kaga an ƙara ya ƙara hawa kenan. Sai ce ai banda wannan ma akwai. Suka ce wacce ce? Sai ce akwai qaf. Suka ce a'a, to ai qaf 100 ce. Suka ce kai abun naka ya ruɗa, ba mu sani ba babban adadin za mu ɗauka ko ƙaramin adadin. Sai suka tafi. So da haka ya nuna cewa wasu sun yi ƙoƙari su fassara a yanda suke nufi, kawai annabi ya dariya ya ƙyale su, sai sun kawo sai nuna musu a'a ba wannan ba ne, in sun kawo sai nuna ba wannan ba ne, da kansu sai suka shiga cikin hayara, suka ce to wannan kai ba zai yiwu yau su iya fahimtar komai akai ba, sai suka juya suka tafi. To waɗansu da yawa idan sun yi magana kamar da faɗa ba nasi ba ne, so zai zama kawai ijtihadi ne daga su malamai. Amma haƙiƙa sun ce labudda babu wani abu a cikin Alƙur'ani wanda ya zo ba ma'ana, sai dai a fahimci ko a fahimci abin da ya fahimta. Akwai Muhammad bin Ali nar wannan, duk idan kaga wata sura ta fara da wannan alhuruful muqatta'a din, muqatta'a din sun tare wata ma'ana wadda annabin Allah yanzu da an zo aka ce masa suratul baqarati madaniyatun wahaya madaniyatun wahaya mi'atani wa khamsun wa samanuna aya, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. To inda zaka tsaya iya nan zai maka bayanin duk abin da sura ta kunsa gabaki ɗaya. Kawai daga inda kace alif lam mim zai ma bayanin duk abin da sura ta kunsa duka, da ittila'in shi cikin wannan sirrin da Allah ya saka waɗannan haruffan. Wannan maganin ya zo a cikin al-Imam a cikin tafsirin Qurtubi. Sai ce sannan manyan waliyai maftuhai su ma duk wanda aka janyo wa misali ce alif lam mim, ka ƙyale cikin ittila'in da iko a cikin asrar na wannan harufan zai gaya maka duk abin da surar ta kunsa gaba ki dai. Shi an sallame shi daga alif lam mim. In ka zo ka ce mai he mim zai gaya ma duk abin da surar wannan ta kunsa. In ka ce mai tsaha zai faɗa duk abin da wannan surar ta kunsa. So da haka sai zamana duk waɗannan sai ce amma sauran waɗanda ba masu wannan martabar ta annabawa da wannan manyan waliyan ba, su kam shine sai Allah ya biyo da bayani baya ya yi musu filla filla don kowa ya gane. In ji al-Imam al-Qurtubi yayi naƙilin shi ibn Ali al-Qurtubi a Tirmidhi. Wannan kenan. Akwai waɗanda suka tafi a ma'anar waɗannan haruffa shine lokacin da kafirai Annabi alaihi salatu wasalam yake karanta musu alqur'ani, da yake karanta musu alqur'ani sai tafiya ce tafiya, idan an zo jin alqur'ani din sai a inkari, amma ƙur'anin sai riƙa shiga jikinsu har ya kai matsayin da zai zama sun yi imani.
So sai zama da sukan je su saurara don su yi izgili, amma su suka ga kai yawan sauraron ma yana ƙara fusge musu mutane. Duk in an ji ana sauraron annabi yana karatun Qur'ani yana ƙara fusgan mutane. Saboda haka sai suka yi wata doka, suka ce daga yau kar a ƙara sauraron Alƙur'ani. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ko daga yau kar ku ƙara zuwa ku saurari Muhammadu yana karatun Qur'ani. Kai hasali ma saboda waɗanda ba su sani ba ko mata da yara masu rauni, bari mu je mu ɗauko wata mawaƙiya a wata ƙasa. Suka je wata ƙasa ko wata mawaƙiya wadda takan zo tana ɗan kiɗa da waƙa, wai wadda za ta riƙa tattare yara da mata da masu rauni kar ma wani ya je saurari karatu. Shi kaga har yanzu wannan ɗabi'ar har yanzu akwai ta a rayuwa ko? Yau ba za ka gane tasirin wannan ɗabi'ar da suka yi a wancan zamanin ba sai idan an zo gari an ce ga gurin makaɗa can, ga gurin masu wa'azi, ana wani taro. Wannan sai koma can sai sa teburin wa'azi, wancan sai koma can sai sa teburin waƙa da kiɗa. Ka koma gefe ka kai wani abu da zai ƙara baka mamaki ma, wannan mai waƙar ba wai ya zo da kanshi ba, idan kaset ɗin waƙar shi aka buɗe wani gida aka ce za a nuna kaset ɗin waƙar shi, amma sai an biya. Shi kuma wa'azi sai mai wa'azi shi kuma sai ya zama bakin masallaci, shi kuma ya ce kyauta zan muku wa'azi ba sai kun biya ba. Mutane za su ɗauki kuɗin su su ba da dan su shiga gidan nan da za a nuna mai waƙa. Amma mai wa'azin shi da kanshi ne ma ya zo, ba saƙon kaset ɗin shi ba ne, kuma kyauta ya buɗe bakin masallaci ya zo a saurari shi, ba za a saurare shi ba. To wannan ɗabi'ar har yanzu akwai ta cikin al'umma na muhimmanta mai waƙa. Saboda haka sai suka ɗauko wannan mawaƙiyar sai suka ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wal fi la'allakum taghlibun. Ko to da aka yi haka, in ji wasu malamai suka ce hikiman kawo waɗannan alhuruful muqatta'a din, sai zamana sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da alqur'ani, amma sai ya fara da wani harafi marar wanda Laraba ba sa shaƙar ƙamshin shi ma kwata-kwata. Idan suka ji wannan sai to wannan sai ta sanya lokacin da annabi zai yi ƙira'a ya ce bismillahir rahmanir rahim taha, sai ya shiru. Duk wanda ya zo gita shi kai ko wannan mutumin ya me ya koma kuma haka, ya koma kiran sunayen harufa kawai ba ma'ana, to bari mu ji me yake nufi. Wannan kamar aika gayyata ne ga mutane su sake dawo da hankalinsu saboda sun ji wani bakon abu. Duk ɗabi'ar ɗan kuma yana in ya ji bakon abu ya riska. So da haka da sai a taho, wannan kuma yake nufi ka he ye ain sad, wannan mutum mai yake nufi? To sai a zo a ji me zai bi bayan wannan ma'anar. To kuma kawai sai kama karanta alqur'ani, zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wa ana al'azim min yashi al ra's Shayba, zuwa haka da haka aka ce wai wasu malamai suka ce an yi haka ne dan a sake jawo kwakwalan kafirai. Amma Ibn Kathir ne ko Ibn Hajar cikin su dai ya zo cikin Qurtubi ya ce shi zai iya wannan ma'anar kwata-kwata bata hau ba. Aka ce dan me? Sai ce saboda ai misali surar Bakara ai madaniya ce, a lokacin mutanen Madina ko ba wannan. Samuwan surorin Madina sun fara da al-huruful muqatta'a zai mai da wannan tawilin, zai juyar da wannan tawilin, saboda da a ce haka nan ne a surorin Makka kawai za a samu, bai kamata a samu a surorin Madina ba. So shi abin da ya kalla ta wani ɓangaren kenan. Akwai waɗanda suka ce akan cewa a'a, ma'anan wannan kalmomi waɗannan haruffa shine Larabawa Alƙur'ani ya musu tahaddi a har sau uku, ko har sau uku akan Alƙur'ani. Na farko tahaddin ne musu akan Alƙur'ani, tunda suna cewa Alƙur'anin Nabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam kawai ke kirkiro shi, ba wani Allah da ya aiko shi. Har ma suna cewa ba ma fa wani littafi ba ne kawai, asatirul awwalina ne, ko a tatsinniya ce kawai. Ce to shikenan tatsinniya ce, eh, kuma shi ya kirkira, eh, ba aiko mara aka yi ba, eh, to ai abin nan mai sauƙi ne ai. Ai shi balarabe ne, ku larabawa ne ko, tunda yaran ku ne kuma ku zo da irin shi mana. Idan kuka zo da irin shi kuma kuka haɗa wata tatsuniya ta yi kama da wannan, sai a ce eh to lalle shi ma ba aiko mara. Amma in kun yi kun yi kun kasa, to ku tabbata cewa ba shi yayi ba, dan mutum ba zai iya yin Qur'ani ba, mutum ba zai iya yin Qur'ani ba. Shine sai aka yi tahaddin su da farko da Qur'anin duka.
Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'ani la yatuna bi mislihi ko walau kana ba'dhum zahira. Ko da aka yi wannan abu sai ya gagara, an ce su zo da Qur'ani ya gagara, sai Allah ya ce ai ko sun yi haɗin a duniya da manyan aljanun duniya su yi haɗaka su zo da Qur'ani, ba za su iya yi ba. Har yau wannan tahaddin ba a saba ba a janye shi ba. Duk wanda yake ganin zai iya zuwa da kaman Qur'ani, ƙofa buɗe take, bismillah, ya gwada ya gani idan zai yiwu. Sannan sai da aka neme su da ayoyin nan, alƙur'anin duka ya gagara, sai Allah ya neme su da su zo da sura 10, an musu ragi. Fatu bi ashar suwarin mislihi ko muftarayatin, ku zo da aya 10, sura 10. Qur'anin kam sura 114 tunda ta gagara, bara muku ragi, ku zo da sura 10. Shiru, sura 10 ta kasa zuwa. Sai Allah ya sake musu ragi, sai ce to shikenan, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina ko fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi, ku kirayi allolin naku su taimake ku, duk Allah ku haɗa kai. Can an ce da mutum da aljan haɗu, yanzu an ce har da su da allolin nasu ma, ba kuma in sun haɗu har da allolin ba Qur'ani ake so ka a sura ɗaya kawai. Fatu bi suratin min mislihi, sura ɗaya ko da mai kamar inna a tsena mai aya 3 mai harufa 30, bismillah, abu ya gagara. Sai Allah ya ce to ku ji fa, Qur'anin nan fa kar ku ɗauka kuma wani abu ne daban, wannan haruffan ne da kuke magana, su alif ne, su lam ne, su nun, su mim, su ra, su sad, su ka, su ne fa aka haɗa kai Qur'anin. Ba wani yare ba ne, ba Suryaniyanci ba ne, ba Indiyanci ba ne, ba Turanci ba ne, ba Hausa ba ne, a'a, wannan haruffan da kuke faɗa, su alif, su lam, su ne aka haɗa fa aka annabi yake karanta muku Qur'anin nan da su, da wannan yaren da kuka iya. Ya kuma sura ɗaya kun kasa kawo ko da sura ɗaya? To wannan shine a kawai ma'ana an ƙara musu gori ne. A ya kuka kasa ko bayan abun nan fa wannan abun ne dai, wannan ne na yaran nan da kuka iya. So wannan daga cikin wata ma'anan kenan. Ina ga kamar lokaci yayi, ya kamata mu takaita haka, tare da cewa tawiloli ko ma'anoni na malamai akan wannan ma'anan wannan harufa bai kare ba, dan ba mu ji me Abdullah bin Abbas ma shi ya fassara su ba, da ba'ari daga cikin wasu magabata a iya ijtihadin su. So ina ga za mu takaita a nan, in ya so idan Allah ya kai mu tabaraka wa ta'ala, ya Allah ya kai mu gobe, za mu dora daga inda muka tsaya, mu sake bibiya mu ga asrar da wannan haruffan suka ɗauka da fa'idoji ko kuma isharori da suke yi na ma'anona daga ijtihadin magabata. In ya so kuma sai mu ci gaba da fasarta ayoyin. Abinda muka faɗa shi a daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure kuma Allah gafarta mana, albarka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.